Zabuwa, Bici Fadime, ina zuwa ne Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna Tudun Bojuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju.
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Kujo, kujo. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an san mata zalla ba?
Ba a rabu ba boko yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on your Zalla.
In yi faci, taya ta yi faci.
Ina, ni ba zan yi wannan dogon jiran ba. Ba ni kuɗi na kawai ba.
Haba Hajiya, ki haƙuri mana abinda an kusa sauran loti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Umma ki kira dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ke me ya fara haka ke nishi kina abu babu sallama kina ya mace yar musulma.
Dan Asabe ne je bige wani a mota kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe? Shine inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta saku ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jan Maje Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomi kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba. Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba, ya
Ko kira na?
Eh, ni ne.
Me ke tafa da kai?
A da farko sunana Abdul. Na zo ne kuma in bayyana miki yadda zuciyata take Tiri da ki.
Dakata. Na san cewa zaka ce ina tsananin son ki da begen ki ko?
Gaskiya ne, ko ma ya wuce haka ba.
To baka gani a gari motoci na na yawo? Party 1, party 2, party 3. To kai da me ka zo? Ina motar taka?
Ni ba da mota na zo ba gaskiya. Babur ne bullet na zo da shi.
Allah sarki. Sai kuma ka ce ba ka zo gurin party ko?
Gaskiya ne.
Dan ka rena mun wayo. Kaga alamun gidan ne ya maka kama da gidan da wanda zai zo da kafa ko da mashin ya yi kama da wanda zai zo nema na?
A'a, Fati, ki taimake ni, ba wai Allah ya jarraban da ƙaunaki ne Fati. Ki taimake ni. Fatima.
Me ya kamala?
Fati, ki taimake ni. Ki taimaka min dan Allah. Ki dubi girman Allah. Ki dubi zatin Allah. Ni na san musifar da nake ji a raina Fati, ki taimaka. Dan girman Allah ki taimake ni. Wallahi da zan ko in zaro miki zuciyata Fati, ki ganta yadda take ƙaunar ki Fati.
Wallahi kana fitowa da ita zan tattake ta na ƙara gaba. Ana soyayya dole ne, na ce maka ba na son ka. Ha'a.
Ki taimaken dan girman Allah Fati.
Sha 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 kawai. Mai.
Fati! Fati! Wannan shine cikar jarumta. Wallahi shine cikar jarumta. Kuma yanzu na fara sanki. Wallahi al'azim.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Fati, suna na Sagir.
A ba Fati bace ba, Aisha ce.
Aisha, kina lafiya a gida?
Lafiya ƙalau yaya Sagir.
Ina Fati ɗin take?
Tana falo, kana son haɗa ka da ita ne?
Eh.
To shi kenan, bayan kai mata.
Ai ba zan ƙara tsallake ke shawarar ki ba. Kin ga shawarar da kika bani shekaran jiya? To ban bi ta ba. Lokacin da na fita ina zuwa kasuwa a nan na haɗu da masu kamun mahaukata. Kin ga in ya gargalar rigar nan? To da ita na shiga cikin kasuwa suka ramda ne suka kame ni. Kafin tsoma a mota suka yi mun wani turanci, na ce da su yes. Ma'ana kai mahaukaci ne ko ba mahaukaci ba. Ya tsida na ce suka sani a mota. Na likimo na samu guri na zauna. Aka tafi da ni. To ba doka ba zagi. Amma na sha turanci. Tafiya ta tafi, tafiya ta tafi, na fuskanci ba baya ake ba, gaba ake. Nan na ɗa ne musu bayanin Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, na gaya musu dukkanin ranakun lokacin sai aka sake ni ya dawo dawo kenan.
Aisha, me?
Daman yayi Sagir ne ya ce in haɗa ki da shi.
Me yasa ka ce mishi ina nan?
Sanin cewa kina nan ne sai ya sa na faɗa masa haka.
To yanzu ki kaddara a ranki cewa ba na nan.
Amma ni fa ina ganin kamar abin nan da kike yi bai dace ba. Ya za a yi mutum yana shiga jikinki ke kuma kina ƙoƙarin yakice shi?
Sai me?
Kin ga yanzu shine ma yake ƙara kira.
To yanzu ki ɗau wayan. Ki ce mishi ban da lokacin ɗaga wayansa. Daga haka ba zan ƙara ce miki komai ba. Sumal, ina jin ka.
Kina ji na sosai? To kuma ashe kin san kin ce ba kya cin nama agwagwa.
Halo yaya Sagir. Dan Allah ka yi haƙuri.
Babu komai Aisha, na gode. Ki gaida mutanen gidan nan.
To shikenan, za su ji in Allah ya.
Iya yau kin ga agwagin garinmu sun kai sauran garinmu ya kai girma agwagwa.
Sagir, ka ci gaba da zuwa wajenta don Fati yarinya ce.
Kwata-kwata ba ta sona. Ba na gabanta ko kaɗan.
Za ta so ka. Wannan umarni na ne, kuma ina so ka tsaya kai biyayya akan abin da na gaya maka.
Amma Fati fa ba ni ba ne a gabanta. Ba ni da tsarin irin mazan da take so. Fati tana da buƙatan irin mazajen nan ne da suka ɗan ɗara ni abin hannu.
A tunaninka kenan, mu kuma a tunaninmu kai ne mijinta.
To shikenan, zan ci gaba da zuwa gurin nata tunda kun ci haka.
Allah ya maka albarka.
Anti, wai me yasa idan mutane suka zo wurin ki ne sai kina ƙoƙarin wulaƙanta su? Kuma gashi Allah ya baki farin jinin mutane.
Ai Aisha, na baki labari. Duk wani namiji da zai zo gurina, wadan yana da miliyan 5 zuwa 10, gaskiya ba irin masoyin da nake so ba ne. Na fi so daga miliyan 50 zuwa 100. Motocin hawanka kaɗai daga guda 6 zuwa 9 zuwa 12. Yawwa! Shi ne abokin tafiya, irin masoyin da ni nake so kenan.
Amma wannan mijin da kike lissafowa a jinsin mutane kike tunanin samun sa ko kuma a jinsin aljanu?
Ke ba ki ga yanda nake ba ne? Ai samun irin su kaca-kaca sai wanda na zaɓa.
Gaskiya kin ɗauki duniya da faɗi.
Ai ba ki sani ba, ko na ki da baki labari. Kawai sai wani ya aiko kira na. Ko ina fita kawai sai na gani kerere a tsaye a kaina. Nace ina abun hawan naka? Ya ce ai bai zo da shi ba, wai da kafa ya zo kuma so na yake wasu aure ni. Tun yaushe na kore shi na fatattake shi daga gidanmu. Haka ko ina gidan tayis da tayis, AC da AC, motin da na ga dama shi nake hawa. Zan zo na auri wani sai a hankali, ke ma kin san abin da ba su yi ba kenan.
Ni kuwa kin ga idan Allah ya sa na samu wanda nake so, ko da a ce a gidan kara yake a zaune, zan yadda mu je mu zauna tare saboda kawai ni zaman lafiya nake buƙata a rayuwata.
Eh? Gidan me? Gidan kara. Aisha, irin magana ce wannan. A'udhu billahi. Ai ne ba irin wani mummunan zance a kusa da ni. Ko haka kawai ki mana fatan gidan kara? To ni Allah raba ni gidan kara. Ke dai kan ba aboki arziki bace, tashi ki tafi Allah. Tashi ki fita mana. Ana magana arziki ko tana mana wani gidan fatan gidan kara? Allah ya mana tsari, Allah ya mana katangan ƙarfe da gidan kara.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba, ya shararo tasa ƙaryar mai haɗa lamba.
Wato, kin san wani so da ke? Lalle lalle ya nace ki yaron nan. A ce ba ka da aiki sai ƙarya. Ƙarya kamar rugo yaƙi ta yau daban ta gobe daban. An yi haka za a yi rayuwa.
Yanzu malam, tsakani da Allah, kai ne fa uba namiji. Amma bai ɗauki magana ka ba sai ni da yake gani na ni mace, ni zai ɗauki magana ta?
A'a, ni abin da nake gani, ke ce kullum kike tare da shi a gida. Ke ku ya zama wajibi ki masa faɗa. Amma ba ni ba.
To ai yanzu ma sunan shi wai haɗa lamba.
Salamu alaikum.
Mai haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba.
Ai yau na ga abun mamaki a gona. Wai yau na ji jakinka yana magana yana cewa ciyawa zai mata cin ƙoshi. Ciyawa ta ce, ni za ka yi wa cin ƙoshi? To, ai ko sai dai ka cika banni.
Sai kuma ruwa ya zo ya ce yau zan ma shan ƙoshi ko?
In ji ruwan?
In ji ruwan ko?
Kamar kana gurin. Eh, ai kamar a gabanka akai.
Wai kai dununu, yaushe za ka yi hankali?
Ato.
Kai dai a kullum magana ka sai dai ƙarya. Ka san fa ƙarya fa haramun ce fa.
Kai. Kar ka mai da ni shashasha. Ko in ce kar ka mai da mutane su. Kan ba su abin da muke yi ba. Jakin ne zai ta magana?
Ah.
Sai su din wallahi.
Hello? Dan Bala, kana ina? To, ni yanzu haka ni ina Sterling Bank ina binni. Eh, zan ciro kuɗi mu je gurin nan. Yawwa, in na ciro kuɗin mu haɗu da kai a gun nan da muke haɗuwa. Eh, to shi kenan. Yawwa.
Tsakanin tsakanin tsakanin
Wannan amini na ne. Sterling Bank. Sterling Bank.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba, ya shararo tasa ƙaryar mai haɗa lamba.
Ka rabu da shi.
Ya yau ne.
Idan kana bin shi sai ka yanke jiki kai ka faɗi. Shi ko a jikinsa.
Ki abin da ke bani wai yana tsakanin ban ko yana ne.
To ba maƙaryaci ba ne?
Yanzu baka jin abin da ya zo yake faɗa mana?
‘Yan mata a
Sale, dama ina neman ka.
Kuma sai gani ba.
Dama akan abokinka ne Sale, gaskiya abin da abokinka yake wallahi baya kyautawa.
Haka ne, amma shi ya ga zai iya. Kin san rayuwar nan yanzu kowa yana yin abin da ya san zai iya.
Amma fa yanda ni na fuskanta sai na kamar goyon bayan shi kake yi.
Ba wai ina goyon bayansa ba ne. Ku ne yanzu matan yanzu in ba ƙarya aka yi muku ba, ba za ku saurari mutum ba.
Kanka mana kuɗin goro dan ni ban da ni. Dan ni in zan samu wanda ke sona da gaske wallahi zan so shi ba don komai shi.
Allah ko?
Wallahi.
Kar ki damu, za ki sa. Ni bari in tafi wajen nema ko?
Za ka
Ina fa?
gidanmu.
Kina so in zo ne? To, shikenan, kar ki damu, zan zo insha Allah.
Eh, Ladidi, Ladidi.
Mm?
Ladidin baba.
Dununu.
Ladidin farko, Ladidin baba.
Mm.
Ai wannan sunan naki Ladidi. Duk inda na zauna kawai nazarinsa nake. Kin ga wannan laɗin tana ɗaukan lamuni, D ɗin nan ta farko tana ɗaukan dindi, wannan D ɗin ta ƙarshe tana ɗaukan dirariya. Eh,
Ka san wani abu, Dununu?
a
Wallahi na ganka wani daɗi nake ji a cikin rana, sai in ji zuciya na yayi sanyi.
Allah sarki.
Yadda kake koɗa ni kake yabo na, daɗi nake ji.
Eh,
Amma fa ni gaskiya ka san abin da nake gudu?
a'a,
Ni gaskiya abu ɗaya nake gudu, kawai wata ranka zo ka koɗa wata bayan ni, ni haushi zan ji.
wa, ya, ai ni ina da alƙawari, ko tantabara ba ta kai ni riƙe alƙawari ba, wallahi.
Allah?
Ke kaɗai baki na ya baya wa lokacin yabo, ke kaɗai zuciyata ta yadda kina cikinta. Eh, ke yanzu gaba ɗaya kin shiga jini na da ruwan jikina, ke kaɗai zuciyata ta shirya farantawa. Haka ido na baya buƙatar ganin kowa sai Ladidi. Ke ce tauraruwata, ba iya jini na kika tsaya ba, har da ruwan jikina.
Shikenan, ba matsala Dununu. Yanzu ka ga idan tafi gida ba zan iya bacci ba. Kasa bacci zan yi saboda kawai ganin yadda kake zuwa, yadda ka faranta min rai, yanzu kawai ganin ka zan yi ta yi a cikin idanuwa sai in kasa bacci.
Ladidi, to yanzu ki kasance cikin ƙoshin lafiya ko zan tafi. Zan so in dawo idan kin so amma.
Ba matsala, ni ma zan so haka.
Eh? To shikenan. Da daddare.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba. Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba, ya shararo ta sakaryar mai haɗa lamba. Ya yi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba kaji aikin haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba. Ya haɗa lambar, ya kirawo lambar. An ɗau lambar, yayi ƙarya ya ce bai barin haɗa lamba. Lamba.
A ina so ki gane ko kaɗan ni ba na ganin laifinki domin kin ce ba kya so. A'a. To amma me yasa ba za ki bi umarnin iyayenmu ba?
Ta yaya zan bi umarnin da na san cewa ni cutuwa ce a gare ni?
Ke a tunaninki iyayenki za su miki zaɓi da abin da zai cutar da ke?
Ka ga Sagir, ba na so mu yi jayayya da kai. Kai ma ka san cewa ba na so. Kai ma ka san cewa ba na son ka. Ya kamata a ce kai ma ka janye. Haka ko dalilin haka su ma za su haƙura.
Fati, sanin kanki ne. Idan da dan tani ne tuntuni da na daina zuwa gurinki, tuntuni da na haƙura da ke. To amma kawai ina bin umarnin iyayenmu ne shi yasa kika ga har yanzu ina zuwa gurinki.
To shi kenan.
Shikenan me?
Da komai ma. Domin babu wanda ya isa ya tilasta min cewa dole sai na aure ka.
Baki laifi ba domin kin faɗi haka.
To amma ba kya tunanin cewa rashin bin umarnin iyaye a gurin ɗa yakan kai shi ga dana sani?
Na gaji da tsayuwa, idan ka gama wa'azin ka ni zan shiga gida.
Ake tafiya.
Ya kamata ki sani fa, kowa ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba, kuma akwai ranar ƙin dillanci.
Ah, Alhaji, kana so ka ci za ta ci galaba a kanmu kenan? Ƙarya take, bata isa ba.
Ba haka nake nufi ba. Amma dai na san akwai ranar da za ta nadama.
Mu ƙyale ta dai kenan a takaici.
Eh, haka nake nufi. Saboda duk lokacin da muka matsanta akan lallai sai ta kasance a yanda muke so, to akwai matsala.
Haka ka ce? Shi kenan. Da ni da ita da ƙarƙashin ikonka muke. Tunda aka ga ya dace shi kenan.
Yayi Sagir. Kwata-kwata bai dace ba. Sai ka ce ba ɗan uwanki ba. Hasali ma kuke sani ba fa shi ya ce yana son ki ba. Kiran ku akai aka haɗa ku, amma kike masa irin wa'annan abubuwa?
Gaskiya ni ma na san cewa ban kyauta ba. Bai kamata a bar ni haka ba. Kamata ya a hukunta ni. Uwata, ki dake ni mana. Jiran ki dake ki sa min duka.
To ni kuma saboda menene zan dake ki?
Saboda na ƙi bin umarnin ki na son Sagir. Kin ga daga yau da ta ƙara tarata akan maganar Sagir. Wallahi sai ranki ya ɓaci a gidan nan. Idan kuma son shi kike, ki je can na bar miki shi. Amma ni kar ki ƙara min maganar sa.
Hello? Kaji wani ɗikeken inyamuri ya kama ɗaga mun waya. Allah ya isa kuɗin wayata da ka ƙona mu. Baran kuma buga wata, ai abin rabo ne. Ga inda za a haɗu. Hello? Ka ji wai ototomi na tu kai? Shi ma ƙaton banza ne. Ai da lambobi da yawa sai na haɗo lambar budurwa ɗirkekiya zureriya. Tunda ni ga lambobi da yawa sai na samu wanda nake so.
Haɗa namba, haɗa namba, haɗa namba. Haɗa namba, haɗa namba, haɗa namba.
Ai sai na sa ah. Abokina.
Ya haka ne, haɗa namba.
Wallahi wata ta shiga wata kuma ta coge wata ta ki shiga shine matsalar. Abun bakin ciki abun haushi. Tun ɗazu ina haɗa lamba ta farko wani ƙaton inyamuri ya ɗaga ya man wani gwaranci. Ta biyu wani tsindime man bayan rabe shi ma ya ɗaga, to wannan ce ta uku. In na buga wannan za a dace.
To ai kai dai wannan wahalar ta yi yawa, ya kamata a san me ake ciki. Har yanzu fa baka taɓa kiran waya ka ce mu je mu ga wacce ka kira a wayan nan ba. Kuma kullum da can da ake ai so ake a samu wata zuƙeƙiya wacce za a je wajen ta ko?
Me kake ci na baka ke zuba ne? Eh abokina. Ai yanzu duk wacce ta yadda na rintuma waya ta shiga wayarta. Ne cire na kama ta. A bare a ce abin ni ne. Wallahi sai na tattaka haccan. Sai dai kawai ka ji ana maganar biki.
Kai dununu, ka san me kake.
To.
Matan birni ba irin na karkara ba ne. Kai dai ka tsaya a kan ladidinka yawa da ka saba zuwa zance wajenta, amma maganar matan birni ka san me kake.
Eh?
Su ba irin na karkara ba ne. Idan su a buɗe yake yauwa.
Ai kai kake wannan. In na samu mai bakin uwa ko uba, cap zan riƙe ta.
A'a, kuma fa ka ce wani abu.
Eh, yi mana.
Haɗa ta, haɗa ta.
Lamba ba.
Haɗa ta, haɗa ta.
Wata ta shiga wata kuma ta coge.
To Allah dai ya ba mu sa'a.
Wata in ta tafi za ta gangara, wata kuma takewa take. Ta rasa inda take tsayawa.
A Fati,
Na Abba.
mun yanke shawara za mu haɗa ki aure da ɗan uwanki Sagir. To amma labarin da yake zo min shine cewar kina magana ba kya son sa, haka ne?
Haka ne Abba.
Da bakin kike cewa eh haka ne?
Ƙyale ta, ki bar ta ta faɗi ra'ayinta. In ba kya son shi, Fati wa kike so?
Tambayar ki ake kiwon mutane shiru.
Abba, ɗan ban lokaci zan kawo shi.
A baki lokaci. To ya kamata ki sani cewar kin fa kai munzalin da ya kamata a ce zuwa yanzu kina ɗakin mijinki. To bari in gaya miki wani abu. Na baki sati 3. Ki yi ƙoƙari ki fito min da wanda kike so, in kuma ba haka ba Zan yanke hukuncin duk da na ga dama a kanki. Tashi ki je.
Alhaji, wallahi kana bani mamaki. Sai wani lallaba ta kake yi, mahaifiyar a cikin cikin mu, amma sai dai ma take ta juya mu.
Hajiya kenan. Idan muka ɗauke ta muka aura mata Sagir, idan auren zaman nashi ya ƙi yin daɗi, me kike zato? So kin ga zumunci ne zai rauni ko?
Haka ne.
Ki ƙyale ta kawai, mu zura mata ido mu ga gudun ruwanta.
Dan Allah malam, baka ga wanda aiko kira na ba?
Eh, ai ba wani ba ne aiko kiran naki, ni ne.
Wa aiko ka wajen?
Gaskiya ne, aiko na aka yi, Hajiya Fatima, zuciya ta ce ta aiko ni. Kuma tuntuni ina so na gaya miki, na jima ina ƙaunar ki, to kuma
Gara ba ta baki. Kalli cikin ido na. Me ka gani? Ka gane kama da sa'ar ka? Ka kalle ni sama da ƙasa, ka kalle ka sama da ƙasa. Nan gidan gidan wasan yara ne? Ta ina ka fito? To jiya ka fita.
To Hajiya Fatima, ina so in tabbatar miki da so shi so ba a riga yake ba ko kuma a aljihu, shi so a zuciya yake.
Za ka fita ne ko sai na kira yara sun maka a tile? Fita na ce maka mana!
Hajiya Fatima, ni dai na tabbatar da son da na ke miki so ne na gaskiya, kuma idan har ya tabbata so ne na gaskiya, na tabbatar da wata rana za ki neme ni. Na barki lafiya.
Har na yi a da irin wa'annan za su ka aiko kira na? A gaskiya sai na sake ma wanka wallahi. Allah ya isa wallahi.
Aisha. Kin san abin da ya sa na kiran ki? Babanki ne ya ce in yi magana da ke. Tun da Fati ta ce ba ta son Sagir, me zai hana ba za a haɗa ki da shi ba?
Oh, Mommy, ai ba ni da wani zaɓi sai naku. Amma dai ya kamata a ce yayi Sagir ɗin an sanar da shi ko?
Kar ki damu. Je ki kawai, Allah ya miki albarka.
Amin, Mommy.
Halai?
Ranke daɗe, kina magana da mai naira yayi.
Naira yayi. Waye kuma naira yayi? A gaskiya ban gane ka ba, kuma ina so ka min bayani a ina ka samu lamba ta.
Na san naki mamaki da har na samu lambaki, amma yanzu ina sama, in na sauka zan kira ki za mu yi magana da ke.
To shikenan, ina jiran ka. Naira yayi.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba.
Lamba ba.
Haɗa ta, haɗa ta,
Eh, lamba kenan. Wallahi tallahi.
Haɗa ta, haɗa ta.
Lamba ina nan ina haɗa ta.
Amma ga dukkan alamu yau kayi babban kamu domin na ganka cikin farin ciki.
Gaskiya ne, haka nake tunani. Kuma daga jin muryarta ƴar gayu ce, dan muryarta tana da daɗin ji.
To.
Eh.
To kai banda sokancin ka dununu, wa yake gane siffar mutum ta waya?
Ni ina ganewa. Kuma za ka ce ni na baka labari, yanzu so nake in je in samu natsuwa in haɗa lambar ma in kira ta in kifar da ita.
To ni dai ina jiye maka ranar da za mu ga ƙarshen ƙaryarka domin ba za ta yi ma kyau ba.
Kai kana da matsala, wannan abu ne ake yin sa don nishaɗi. Kuma in ni ina da laifi, sun fi ni laifi.
Ko da yake baka da laifi. Su ma matan da su kawai daga jin mutum a waya baki ga mutum ba baki san shi ba sai ki yarda da shi har ki ba shi yarda ki gaba ɗaya. Kai ma baka da laifi, su ma hada laifinsu.
A ƙware kuwa.
Haɗa lamba, haɗa
lamba ba. Ina nan ina haɗa ta.
To ya za yanzu?
To.
Ni ina so in tafi.
Gashi kuma ba jaki ba a goyo. Kaga da he na goya kan mu gangara.
To ba sai ka sauka ni in To dan tsako sa muka ta dangi.
A baka isa ba wallahi. Wai.
Kai din mana.
To shikenan naji.
Daɗin abun ma dai jakin sai da aka mutu aka gada.
Aisha, kin ɗauki wata kin kira wani da shi?
A'a, ko ɗaya.
To na gona ya kira ni ya ce wai sunan shi Alhaji Nera yayi.
To, ka ji wani sabon salo. Ko dai fatan ki ne zai tabbata.
Ban gane ba, me yake nufi kenan?
Ina nufin irin namijin da kike so mana mai kuɗi.
Ke dai wallahi baki da hankali. Shi yasa mu tsaya ma ai magana ma da ke ma bacin lokaci ne.
To Allah ya huci zuciyanki. Allah ya baki haƙuri.
Wato abin da yasa na kirawo ka, ina son mu dan tattauna wasu muhimman maganganu da kai ne. Abu na farko, na so a ce Hajiya tana nan. Muna son mu baka haƙuri wato akan abin da ya faru wanda yarinya nan ta yi maka. Abu ne wanda ba mu ji daɗinsa ba. Duk da mu muka yi ƙoƙarin mu haɗa wannan abun, to amma kuma sai ta watsa mana ƙasa a ido. To Allah da Annabi ka yi haƙuri ka manta ka rabu da ita.
Ba komai Abba, ya wuce.
Allah ya saka da alheri. Kuma akwai wata shawara da muka yi ni da ita Hajiya, saboda irin yadda ka karrama mu ka ɗauke mu da mutunci, mu ba abin da za mu ci da kai, ka ɗauke mu tamkar iyayenka, kuma hankalinka da mutuncinka ya sa ba ma son a ce mun yi nisa da kai a zumunci. Wannan ita ta sa muka ɗan yi shawara ma ga cewar inda zai yiwu a shawarce, amma fa shawara ce, tunda ita wa wannan yarinya Fati ga abin da ta maka, inda za ka karɓa to da ita ƙanwar tata an haɗa ku da ita. Amma fa shawara ce, dan ba zan matsa ma ba.
Abba, a tunanina kamata yi a soma tuntuɓanta tukuna a ji ra'ayinta kafin a sanar da ni.
Wato ai ba ma in kirawo ka dan in maka wannan maganar ba sai da muka tuntuɓe ita kanta yarinyar. Kuma inda Allah ya taimake mu da muka tuntuɓe ta, sai muka ga ita ta ma fiyar son a yi abin.
A to ba komai Abba, ba komai.
A'a, amma duk da haka Sagir, ka je ka yi shawara, saboda na san a baya na matsa maka, to wannan kuma bana so in matsa ma.
Ba komai wallahi Abba.
To yanzu ya ka gani? Ka san dai ni ba zan maka dole ba. Na baka zaɓi.
Eh to kuma duk abin da kuka ce kawai hakan za a yi. Abin da kuka zaɓa min kawai ni ya ma.
To ai ba abin da zan ce na baka zaɓi. Tunda kaga ai ba zan maka dole ba.
Eh to, maganan gaskiya dai dama ni hankali na ya fi kwanciya da Aisha. Saboda na fi ganin hankalinta da tarbiyyanta.
To ka gani ko, duk wanda ya haƙuri sai a ga wannan zaɓi daga Allah, kuma ka ga maganar da ka bi na iyayenka yanzu ya zama maka alheri.
Allah kuma ya ba ni ikon ci gaba da zaunawa akan maganarki.
Amin, Allah ya maka albarka.
Yaya kika ji a lokacin da aka ce an zaɓar miki ni a matsayin mijinki?
Abin da ka ji ni ma shi na ji.
Ta yaya aka yi kika san abin da na ji shi yawa shi kika ji?
Tuntuni daman na san cewa kana sona saboda na ga ƙaunata da soyayyata a cikin ayyukanka kuma da yanayinka. Saboda an ce an baka Fati ne, yasa kawai na haƙura.
Ba kowace mace bace take iya fahimtar abin da na ɓoye a cikin zuciyata. Sai mace mai zurfin tunani wacce ta san ya kamata. Na ji daɗi sosai da ke kika fahimce ni. Wannan ya sa na ƙara son ki a cikin zuciyata.
Zuga na haka. Kawai ka bani da tsananin soyayya da ke cikin zuciyata game da kai. Tsawaita yabo a gare ni zai sa ka ƙara rikita ni.
Yabo da kulawa suna daga cikin jigon soyayya. Ban ga laifi ba domin na zuga ki. Ke ce kika fi kowace mace cancanta in zuga.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske.
Na gode.
Usman.
Ranke daɗe.
Wa nake ganin tare da Aisha kamar Sagir ko?
Shi ne, ai shi ne, kin san lokacin da kika ce ba kya son sa, to sai Alhaji da Hajiya sai suka kira shi suka zauna da shi, sai suka haɗa su.
Wasu ne yanzu soyayya suke yi?
Har da soyewa, domin kafin na shigo nan ina jin sa iya ce mata ya marurin zuciyata, ita kuma tana cewa wa ya gyambar raina.
Kai da lafara can, kai wallahi ka fiye shirme. Abin da na tambaye ki ka bani amsa, ka zo kuma kana bani wata labari daban.
Ina baki labarin yadda suka tsinduma kogin ƙauna ne.
Ai ko dam ɗin ƙauna suka nutse ba abin da ya shalle ni ba ne.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba.
Kaji ja'ira. To yan banda abinki wallahi wallahi tana so munafunci ne sai ta da jijiyoyin wuya take yi. Tun da man da na ga tana wanta tambaya ta na san tana ciki, kuma da na tsaya na fuskanci yanayin su sai na ga shi ita din karamar tafi soyayyarsu tafi dacewa, tafi macin tsakanin su da ita din. Wallahi tallahi ai yanzu hikimar da su Alhaji suka yi ta yi ita ma wannan za ta samu mana rushashen mai kuɗi, rushashen mai kuɗi Sadina Mary Kui. Wato Indiya kwana na 8 muna tallan kwakwa da ake dubkan a junction. Mambai a saka hajiya ka hajiya ta zuke na ɗana kujerar nan. Da gobe sai Allah haka muka yi baki aka riƙe mun bakin cikin zama yau gashi a banza abu ne kaɗai na zauna.
A ce aikin mutum ɗaya kamar jaki? Ba da Allah. Ranki ya daɗe.
Tare da naka. Na wace bari in kira ka na gaishe ka, tunda da kai baka kira ni ba.
Ai ke kika ce in jira ki. Za ki shawara. Wace shawara kika yanke yanzu? Eh?
Ai wannan kiran da na yi maka shi ne amsar cewa na amince.
Ka. Amma yanzu na ji wani gagarumin daɗi a zuciyata. Ina tunaninki ina wani lissafi kawai sai ga kiranki ya danno wayata.
Na san ba zai wuce na kuɗi ba ne ba ko?
Ai ko kamar kin san ko duk yayi ne ga su nan a gaba na Burget. Eh, ga su nan ko ina duk kamar duk yayi.
Wai saboda me aka sa maka naira yayi?
Ai ni kuɗi na ɗauke su tamkar yayi.
Kuma ina yadda na so da kuɗi, haka duk wanda na so zan ɗauka na ba tare da na damu ba.
To ba ka tsoron kada kuɗin su ƙare tun ban zo ba?
Eh, haba bai wa Allah. Ran gere da ya kuɗi za su ƙare. An riga an tara gida da banki.
To mai naira ya yaushe za ka zo gidan namu?
Nan ba da jimawa ba ai zan shigo birnin. Yanzu ina ƙasar kara, shi yasa ba zan samu shigowa ba.
Ƙasar kara kuma? Wata ƙasa ce kuma ƙasar kara?
Ina ƙasar kara mana. Eh, mun ɗauki ƙasar kara kamar ki ɗau kara ne ki ajiye a gabanki. Yanzu haka ina ƙasar kara, amma in na dawo daga ƙasar kara zan shigo birnin.
Kai, amma fa ka haɗu fa. To shi kenan, ina jiran ka.
Na gode ko? Na gode. Kai, lalle wannan ta buga solo. Atika.
Na'am. Dununu.
Ke ce amma ko sallama?
Yanzu kai Dununu ba za ka ji tsoron Allah ba, har yanzu ba za ka sa Allah a ranka ba da wannan ƙaryar?
Yanzu Atika duk bayanan da nake duk kina ji.
Ranka ta kaf. Ina jin ka.
Ai kin san matan ne ku sai ana ɗan muku rufa-rufa, sai ana yi muku ƙarya.
Kullum kai kenan ƙaryar kuɗi, ƙaryar kuɗi, ka dinga haɗa lamba kana naira yayi. To tunda naira yayi ce a wurin kai, yau sai ka biya ni kuɗin kununa.
Eh?
Ka san Allah sai ka biya ni kuɗin kununa. Yau daga nan ba inda zan ɗana sai ka biya ni kuɗin kununa.
Dan Allah kake mu ƙuri.
Ba zan fa haƙura ba in baka bani kuɗin kununa ba, kuma ranka ta kaf abin da kai ɗin sai na gaya wa Ladidi.
Eh?
Eh.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba ya shararo
Illa zaki mu. Kuma wallahi ba kuɗi sai ₦20.
Ba ni.
tasa ƙaryar mai.
Ita kenan wallahi.
Ba ni, ba ni, ai raba arne da makami ibada ce, kuma wallahi in baka biya ni kuɗin kunna ba sai na gaya wa Ladidi. Maƙaryacin banza.
Atika, wannan kuɗin 20 ɗin ciyawar yara ce da suka yi wa awakai. Eh? To.
Kin san me Atika? Ni wallahi kwana biyu gaba na faɗuwa yake. Kwata-kwata na kasa gane kan Dununu. Na kwana biyu kamar kwata-kwata ba ta ni yake ba.
Dama ina so in baki shawara. Nunu dai yanzu ba take yake ba, ta sabuwar budurwar shi yake yi.
Sabuwar budurwa kuma?
Sabuwar budurwa. Ai kin san abin da yake yi, haɗa lambar nan. A haka yake yi, in ya kira lamba ya ji namiji ne sai ya basar, in ya ji mace ce haka zai ta yi har sai ya san yadda ya shawo kanta da daɗin baki.
To Allah na tuba in banda abin Dununu ma. Ina ba zai samu mace kamar na, wace mace ce za ta kula shi kamar yadda na kula shi? Amma rabu da shi tunda haka yayi, wallahi sai inda muka haɗu da shi sai ne mishi rashin mutunci.
Wallahi ki mai, amma kar ki bari ya san ni na gaya miki, ni kuma aka zan dinga kawo miki sabon labari.
Ba zan bari ya sani ba, na gode. Zo mu je.
A Fatima, abin da ya sa na kirawo ki yau ita ce ranar da muka yi da ke za ki gaya min alƙawarin da ke ɗauka. Yaya ake ciki?
Eh Abba, dama ina so na gaya maka na samu.
Kin samu ko kuma dai kin fitar da wanda kike so ki aura? Wane ne wannan?
Sunan shi Alhaji Mai Naira yayi.
Mai naira yayi, wannan irin suna ne kuma? Waye wannan haka?
Abba yanzu baya nan, yayi tafiya, ya je ƙasan waje, amma ya ce in Allah ya dan ya dawo zai zo.
Ya shararo tasa ƙaryar mai haɗa lamba.
Ni ba wannan tambaye ki ba. Naira yayi. Anyway, kina son shi?
Kin tabbata ya miki? To ke ki zama shaida a gaban ki ta ce tana son shi. Za mu sa ya zo, idan kuma ya zo in Allah ya sa da za a haɗa ku aure tare da shi.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi
Na gode. To, kin ga 'yar baƙin ciki. Gidan mai niyya ya ai zuwa ya zama dole 'yan nan. Sai dai ki mutu.
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu ne ta kaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, daure ka agaje ni. Na san ganin ka shine cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai.
Ni za a ciwo amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki ba ruwa da shi. Ina son ki kuma ba zan taɓa rabuwa da ke wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai ba da umarni baban nan One Boy.
Na shiga uku.
Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.